الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi, ina wa kaina wasiya, ina kuma isar da wannan wasiya zuwa gare ku, da wasiyar da tafi kowace wasiya girma da daraja da amfani ga ɗan adam, ita ce wasiya akan mu ji tsoron Allah. Mafi girman abin da Allah ya umarci bayinsa da shi shine ya ce bayan sun yi tauhidi gare shi su ji tsoronsa. Mafi amfanin wasiya da annabawa suka yi wa mutanensu shine su ce musu fattaqullaha wa ati'u, ku ji tsoron Allah kuma ku yi biyayya ga annabawanku. Tsoron Allah shine mafi girman haƙƙin Allah maɗaukakin sarki akan bawa, shine jin bawa cewa Allah maɗaukakin sarki yana kiwonsa a ko'ina kuma Allah yana tare da shi a koyaushe. Jin wannan a rai da ƙudurta shi a zuci da kuma yin aikin da ya dace da shi shine mafi girman haƙƙin Allah akan bawa. Bawa ya zama dukan al'amarinsa da zai aikata ko zai bar aikatawa, ko zai furta da harshe, ko zai aikata da gaba, ko zai kudurta a zuci, ya zama ya gina shi ne akan tsoron Allah da tunanin cewa Allah zai masa muhasaba akan dukkan abin da ya furta, akan dukkan abin da ya kudurta, akan dukkan abin da ya aikata. Tsoron Allah shine jagoran dukkan alkhairi. Da shi ne ake samun fifiko a tsakaninmu a ce wani ya fi wani. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba da dukiyoyin da muka tara ko ɗayan da muka haifa ko wani matsayi da muka taka da shi muke bambanci ba a wurin Allah. A'a, bambanci da ke tsakaninmu shine wa ya fi wani jin tsoron Allah. Shi yasa bawa yana zama makusanci zuwa ga Ubangiji ko da kuwa ya zama mafi nisantar mutane a tsakanin mutane da tsoron Allah. Bawa yana zama mafi nisa daga Ubangiji ko da ya zama mafi kusanci da farin jini da ɗaukaka a cikin mutane da rashin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, al'amuranmu za su daidaita. Mu ji tsoron Allah, damuwarmu da baƙin cikinmu zai kwaranye. Mu ji tsoron Allah, addu'ar mu za ta karɓu. Inna ma ya takabbalu Allahu minal muttaqin. Idan ka ga jarabawa ta yi yawa daga wurin Allah akan mu, gwargwadon nisantar mu da tsoron Allah ne. Idan ka ga sauƙi ya zo a gare mu da yawa, gwargwadon kusantar mu da tsoron Allah ne. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw lakafarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Da a ce za mu ji tsoron Allah, da Allah zai buɗe mana taskokin sama da ƙasa. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka idan muna neman Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kusantar da mu gare shi, mu samu albarkar sonsa a nan duniya, mu samu amfanin ladan sonsa a lahira, to mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce aljannarsa ta masu takawa ce, aljannarsa ta waɗanda suka ji tsoronsa ne, wuta kuma tana ga waɗanda suka yi fajirci suka ƙi su ji tsoronsa. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sai kaga sauƙi ya zo maka ko da babu kuɗi a aljihunka, sai kaga sauƙi ya zo maka ko da babu ƴaƴa daga tsatsonka, sai kaga sauƙi ya zo maka ko da baka da ɗaukaka a cikin al'umma. Amma sai kaga kana cikin kunci da wahala da tasku na rayuwa, ko da ka tara kuɗin da ya fi na kowa, ko da kana da 'ya'yan da suka fi na kowa, ko da kana da ɗaukaka da ta fi ta kowa a cikin mutane, saboda rashin tsoron Allah. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ya bayin Allah, hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya inganta daga gare shi ya ce mana abubuwa guda uku su ne mabuɗai Na samun nasarar rayuwa a nan duniya kuma na samun kyakkyawan sakamako a lahira. Kowanne yana buƙata a ce rayuwarsa a nan duniya ta yi kyau, ta yi ɗanɗano, ya ji daɗinta, ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan yana fata idan ya mutu ya samu kyakkyawar tarba tun daga ranar mutuwa, mala'iku su marabce shi, sannan bayan ya isa wurin Allah, Allah ya karɓe shi. Amma ba a samun wannan sai an yi biyayya ga Allah, an yi biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za ka yi biyayya da za ka tara waɗannan alherai na duniya, ka tara waɗannan alherai na lahira? Shi ne ta hanyar yin abubuwa guda uku. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi ingantacce daga Mu'adh dan Jabal da Abu Dhar al-Ghifari, Allah ya kare yarda a gare su. Yace ka ji tsoron Allah a duk inda kake kuma a koyaushe ka samu kanka. Ka ji tsoron Allah a koyaushe ka samu kanka, kana samartaka ko ka tsufa, kina mace ko kana namiji, kina matar aure ko baka da aure, kai din kana da aure ko baka da shi, shin a ɓoye kake ko a bayyane, haifu ma kunta, a ko'ina, kana bayyane inda waɗansu ke ganin ka, ko kana ɓoye inda ba mai ganin ka sai Allah da mala'ikun da ya aiko, kana cikin ƙarfinka ko kana cikin rauni, kana cikin lafiya ko kana cikin cuta. Ka ji tsoron Allah a koyaushe kuma a ko'ina, shine ittaqillaha haythu ma kunt. Idan kai haka, ka sauke haƙƙin da ke tsakaninka da Allah. Babban haƙƙin da ke tsakanin bawa da Ubangiji shine bawa ya ji tsoronsa. Wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce ya ku masu hankali, ku ji tsorona. Haƙiƙa Allah abun tsoro ne. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to zai isar da shi zuwa samun sauran alheran guda biyu. Na biyu shine ka zama mai yawan aikin alkhairi, domin tsoron Allah baya tabbata sai an hada da aiki. Ka yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau yana wanke mummunan aiki. Aiki mai kyau yana goge dattin mummuna. Duk lokacin da sabo ya zo kan zuciya, yana ɗiga mummunan dauɗa da tsatsa a kan zuciyar. Kyakkyawan aiki kuma yana wanke wannan dauɗa. Duk lokacin da mutum ya aikata mummunan aiki, ya ɓata takardarsa ta rekod ɗin da ke hannun mala'iku. Don haka an rubuta cewa shi mutumin banza ne. Idan ya yi aiki na gari, haƙiƙa za a goge wancan sai a rubuta kyakkyawan, saboda yayin da duk kyakkyawa ta zo tana goge mummuna. Ana so takardarka ta zama abin da ke ƙarshe a cikin ta kyawawa ne, don kyawawan suna goge munanan da suke baya. Shine ma'anar wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Ka rinka bin munanan ayyukanka da kyawawa, saboda in kai dan adam ne dole za ka yi mummuna, ko a cikin faɗa ka furta mummuna, ko a cikin aiki ka aikata mummuna, ko a cikin ƙuduri ka aikata mummuna. Kullukum khata'un, ba wanda baya laifi. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Don haka neman hanyar da za ta sa ka wange da Ubangiji lafiya shine ka aikata kyakkyawa bayan waɗannan munanan. Hakika kyawawa suna wanke muna. Wani ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya ce, ya Rasulullah, na aikata laifi, ka tsarkake ni, ka sa a yi mun hukunci. Me kai? Ya ce ya rungumi wata mace kuma ya sumbace ta, kuma ya yi kaza da kaza, amma bai yi zina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya masa shiru har sai da aka yi sallar la'asar. Allah ya saukar da wannan aya. Wannan aya tana cewa wa aqimi salata tarafayn nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at. Ka tsaida sallah, sallolin yini da sallolin dare. Sallolin yini su ne azahar da la'asar. Sallolin dare su ne sallolin wato magariba da isha da kuma asuba, sallolin da suke cikin duhu kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yin waɗannan yana sa su zama kyakkyawan da za su wanke mummuna. Sai ce ba ka yi sallah tare da mu ba? Ya ce na yi sallah tare da kai. Sai ce to Allah ya yafe maka wancan laifi da kake faɗa saboda sakamakon wannan aiki kyakkyawa da kai. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Rasulallah, wani da ke kusa ya ce ya Rasulallah, hal hadhihi lahu khassa, wannan baiwa ce da aka bashi shi kadai? Sai ce bal linnasi amma, Ya ce a'a, ta kowa da kowa ce daga cikin al'ummata. Don haka dukkanmu muna kurakurai. Idan kai kuskure, ka yi sauri ka tuba, sannan ka aikata aikin alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan suka aikata mummuna sai su tuna Allah. Kaga tsoron Allah na baya ya aiki kenan. Sai su tuba. Tuban da za su yi da neman istighfari sai kuma yasa su aikata aikin alkhairi. Kaga ya zama wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Idan kana yawan yin wannan zai sa munanan ka Allah zai wanke su. Shi yasa malamai ke cewa daga cikin rahamar Allah, ka aikata laifuka da yawa, amma idan a bayan su kana yawan aikata ayyukan alkhairi, zaka je lahira kamar la zamba lahu, kamar baka taba laifi ba. Domin a cikin rekod ɗin littafin ka amma goge munanan, an rubuta kyawawan kaɗai. Wannan shine ma'anan wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukakin sarki baya komawa kan laifi bayan ya yafe shi. Ba za a zo a karanta maka a ce da ka yi kaza na yafe maka, a'a, ba ma za a karanta shi ba, saboda innal hasanati yuzhibna sayyi'at wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, bi ma'ana tuzilha wa tarfa'ha, sai a goge kwata-kwata sai a rubuta kyakkyawan. Wannan shine rahamar Allah da yake cikin faɗinsa tabaraka wa ta'ala, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah sai canza munanan sai kawo kyawawa ya rubuta, saboda illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, aiki mai kyau. Wannan shine ma'anar wa atbi'i sayyi'atal hasana. Yin kyakkyawan aiki yana sa mummunan ka duka ya zama an goge su, amma kar ka zama ka aikata mummuna kuma baka aikata kyakkyawa ba. Kar kuma ka zama mai aikata kyakkyawa daga baya kuma ka bi shi da mummuna. A'a, mummunan ne zaka bi da kyakkyawa, saboda kyakkyawan ya zama shine a gaba. Kar kullum ka rinka tuna ai na yi kyakkyawa yau, bari yi mummuna ɗaya kafin ku sake wani kyakkyawan. A'a, kar ka zama wa atbi'il hasanata sayyi'a. Kar ya zama kayi kyakkyawa sai ka yi mummuna sai ka mutu a kai. A'a, yanzu ne kullum ka riƙa tuna mummunan da kai sai ka yi kyakkyawa, sai ya zama mutuwa ko da za ta zo maka bagatatan, za ta zo maka ne a daidai lokacin da kake kyakkyawa, ba lokacin da kake mummuna ba. Amma idan shaitan ya ja ka har ka aikata mummunan, to yi sauri, zakarullah, sai ka tuno Allah, sai ka aikata kyakkyawa, saboda kyakkyawa ta goge mummuna. Abu na uku shine ka yi kyakkyawan mu'amala wa mutane, ka zauna lafiya da mutane, ka yi kyakkyawar ɗabi'a wa mutane. Dukkan mutanen da ke kewaye da kai, Allah zai maka tambaya a kansu, zai maka tambaya akan masu haƙƙi a kanka, zai maka tambaya akan waɗanda kake da haƙƙi a kansu. Waɗanda suke da haƙƙi a kanka sun fara daga iyayenka da su suka yi sanadiyar zuwanka duniya, sun haɗa da 'ya'yanka waɗanda kai kai sanadiyar su duniya, sun haɗa da matanka waɗanda kai kai sanadiyar zuwan su cikin rayuwarka, sun haɗa da makotanka waɗanda tare da ku aka ƙaddara rayuwa ta makotaka, sun haɗa da abokan aiki, abokan sana'a, abokan mu'amala, kai ciki hadda wa sahibu biljam, hadda abokin tafiya wanda kuka haɗa hanya ba ku san juna ba. Ka yi ƙoƙari ya zama kowane mutum a duniya ka sauke haƙƙinsa da ke kanka. Kar ka je gaban Allah akwai haƙƙin wani a kanka. Haƙƙoƙin mutane sun fi yawa sama da haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah kawai wa'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ka bauta wa Allah, kar ka haɗa shi tare da kowa. Wannan shine haƙƙin Allah. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Abin da ya ce ka bari, ka bari. Ka gama da haƙƙin Allah. Amma haƙƙoƙin mutane suna da yawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ta suratul Nisa ya jera masu haƙƙoƙi, amma sai ya faɗi haƙƙin Allah guda ɗaya, su kuma mutane ya tara su da yawa, saboda shi Ubangiji shi kaɗai ne, don haka haƙƙinsa guda ɗaya ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'adh ibn Jabal, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? فقال في معنى حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا ولم يزد على ذلك شيئا عليه صلوات الله وسلامه. Haka haƙƙin Allah shine ka kiyaye tauhidi ka kuma kiyaye da'a. Kiyaye tauhidi shine bauta wa Allah tare da tsarkake shi. Kiyaye da'a shine yin wannan bauta da ibada bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gama da haƙƙin Allah. Amma sauran mutane fa, wa bil walidaini, ga iyayenka, ga matanka, ga 'ya'yanka, ga maƙotanka, ga miskinai, ga marayu, Ga waɗanda suke kan hanyar tafiya, ga waɗanda suke ƙarƙashinka a wurin aiki, ga mutane waɗanda kuka yi rayuwa da su, ko da akwai bambancin addini, ko da akwai bambancin jinsi, ko da akwai bambancin matsayi, duk waɗannan suna da haƙƙi a kanka, kuma dole ne sai ka isar da haƙƙin kowa. Don haka Allah zai tambaye mu a ranar kiyama akan haƙƙoƙi waɗanda suke rataye a kanmu, ya muka isar. Mu kiyaye waɗannan haƙƙoƙi guda uku. Malamai suka ce su ne waɗanda suka tara gaba ɗaya alherin duniya da lahira gabawa. Ka kiyaye tsakaninka da Ubangiji, shine taqwallah. Ka kiyaye tsakaninka da kanka, shine atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ka kiyaye kyakkyawan mu'amala da mutane, shine wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Yawan yanda mutum ya cika waɗannan, yawan yadda yake da nagarta kuma yake zama abun soyuwa, abun ƙaunatuwa a wurin mutane, yawan kuma yadda yake zama mai daraja a wurin Ubangiji. Allah ka sa mu zama masu ƙaunatuwa a wurin bayinka waɗanda bayinka za su so su yi koyi da mu. Allah ka sa mu zama masu ƙaunatuwa a gare ka waɗanda za su samu kyakkyawan rayuwa a nan duniya da kyakkyawan rayuwa bayan mutuwa da kuma samun kyakkyawan sakamako a lahira. Ya Ubangiji Allah, ka haɗa kanmu akan gaskiya, ka haɗa kanmu akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masa biyayya, ka haɗa mu akan tauhidi da tsarkake ka, ka haɗa kanmu akan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da za su sa dukkanmu mu zama kamar akan zuciyar mutum guda ɗaya. Allah Ubangiji, ka daidaita al'amuranmu, ka gafarta zunubanmu, ka warkar da masu cuta a cikinmu, ka biya damuwar masu damuwa a cikinmu, ka biya wa waɗanda ake bin bashi daga cikinmu, ka cire waɗanda suke cikin kunci da damuwa daga cikin damuwarsu, ka kwaranye wa mutane bakin cikinsu, ka kuma kawo sauƙi a cikin rayuwarmu. Waɗanda suke cikin damuwa ko yaƙi ko rashin kwanciyar hankali, Allah Ubangiji ka kawo musu sauƙi a cikin rayuwarsu. Waɗanda suke cikin damuwa da ta shafi cututtuka na gangan jiki ko na zuciya, Allah Ubangiji ka yaye musu. Waɗanda suke cikin jin daɗi, Allah ka ƙara musu tare da imani. Waɗanda suke cikin wato harka ta neman ilimi, Allah ka musu muwafaka. Waɗanda suke cikin harkar da'awa, Allah ka daidaita al'amuransu ka ba su muwafaka. Allah Ubangiji ka sa mu zama shiryayyu masu shiryarwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمن له حق علينا ولأئمتنا ولمشايخنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا رب العالمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا الجنة مع الفائزين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا لله قانتين.